Wato gaskiya Malam Abul Fatahi duniya ne. Wato a cikin tafsiri ma idan kana sauraron Sheikh Abul Fatahi Thani Attijani, za ka ji yanda yake mangara 'yan ƙaryar sunna. A tafsirin da ya na farko ma sai da ya mangari 'yan ƙaryar sunna. Saboda muhimmancin mangara na ga ya kamata in yanko muku waje in kawo muku domin akwai darasi sosai a ciki. Wato 'yan uwa, yana daga bid'o'in 'yan ƙaryar sunna karkasa tauhidi da suka yi kashi uku. Suka ce wai akwai tauhidin rububiyya, akwai tauhidin uluhiyya, wai akwai tauhidin asma'u was sifat. Wannan malamai da yawa sun kalubalance su, sun masa raddi akan wannan. Amma har gobe jahilan su gani suke wannan abin da malaman su suka yi na bid'a na karkasa tauhidi gida uku, suka maida musu addinin kamar addinin Trinity, addinin Allah uku. To wai su har yanzu jahilan su gani suke wannan abin ilimi ne. To Sheikh Abdul Fatah ya ƙara fito da abin fili, duk mai hankali da tunani zai gane. Duk mai hankali da tunani zai gane. Wato ‘yan izala sukan ce, ai kafirai irin su Abu Jahil da sauran manya-manyan kafirai su ma sun yadda da Allah a matsayin Rabbu, amma ba su yadda da Allah a matsayin ilahu ba. Za ka ji suna yawan kawo ayoyin da suka fara da wala in sa'altahum wala in sa'altahum ɗin nan guda shida da suke a cikin Alƙur'ani. Ayoyin nan dai da Allah madaukakin sarki yake gaya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da zaka tambayi kafiran nan wa ya halicci sama, wa ya halicci ƙasa, za su ce Allah. A wata ayar ya ce da zaka tambaye su wane ne yake saukar da ruwan sama, za su ce Allah. Da zaka tambaye su wane ne ya halicce su su kansu, za su ce maka Allah. Wannan ayoyin su ne ‘yan ƙaryar suna suke fakewa, ai tunda kafirai in aka tambaye su wa ya halicce su, wa ya halicci sama, wa ya saukar da ruwa, suna cewa Allah ne. To saboda haka sun yarda da Allah a matsayin Rabbu wanda yake halitta, yake juya al'amura, amma ba su yarda da Allah a matsayin ilahu abin bauta ba. Ka duba batan basira. In ban da batan basira ne ‘yan ƙaryar sunna, to kuma sun manta cikin Alƙur'anin hallau dai Allah madaukakin sarki yake cewa cikin Suratul Hajji aya ta 40, allazina ukhriju min diyarihim bighairi haqqin illa an yaqulu rabbuna Allah. Su waɗanda aka fitar daga gidajensu ɗin nan, mumine da aka kore su daga Makka suka hijira, ba dan komai kafirai suka fitar da su ba sai dan sun ce rabbuna Allahu, Ubangijinmu, rabbuna Allahu, Ubangijinmu, ba ilahuna Allahu ba, ilahuna Allahu. Kaga inda a yanda suke faɗa ne, da a ce kafiran nan da suke cewa an tambaye su ya halicci sama, ya halicci ƙasa, suna cewa Allah, inda gaskiya ne sun yarda da Allah a matsayin Rabbu, to da me yasa za su fitar da waɗanda suka yi imani kawai dan sun ce mu ma mun yarda Allah shine Rabbu namu, shine Ubangijinmu? Kaga nan ana maganar tauhidin rububiyya ne, kuma saboda tauhidin rububiyyan suka fitar da mu'minai, inji Allah. To kai za ka yi wa Allah gyara ne? To kaga wannan yana nuna cewa ma da suke yi Allah ne ya halicci sama, shi ya halicce su, shi ya saukar da ruwa, ƙarya suke yi, ba su yarda da Allah ne ba. A baki ne kawai, ba bai kai zuciyarsu ba. Tunda saboda hakan ne, in ji Allah, saboda hakan ne suka fitar da muminai daga gidajensu. To banda wannan, a cikin kashe-kashen tauhidin ƙaryan na 'yan ƙaryar sunna sukan kawo wai cewa wai tauhidin asma'u wa sifat, kaɗaita Allah a cikin sunayensa da sifofinsa, la ilaha illallah. To bari ku ji yanda Abul Fatahi ya nuna musu su jahilai ne. Allah madaukakin sarki yana ara ma bayinsa sunayensa, yana ara ma bayinsa sunayensa iri ɗaya kwabo da kwabo da sunan da Allah ya kira kansa, kuma bayi su kira kansu, amma ba su zama Allah ba. To ina tauhidin asma'u yake a nan wajen? Ina tauhidin asma'un yake? Dan Allah a saurari Sheikh Abdul Fatih, a saurare shi aji. Wannan karatu ne mai muhimmanci.
Sannan ita wannan lafazi na al'alauna wa antumul a'launa, za ku ga an yi ishtiqaqin ta ne ma daga sunan Allah. Allah shine al'ala'i. Sabbih isma rabbikal a'la. Waye al'ala a nan? Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah sai kuma ya kira mu mu al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da antumul a'launa, ku ne madaukaka. To a nan yana da kyau a yi wani dajiya musamman. Akwai za ku ga kaman su ƴan uwan mu wahabiyawa a cikin irin tauhidin su suna kasa tauhidi gida uku. Sukan ce akwai tauhidul uluhiyya, tauhidul rububiyya, tauhidul asma'i was sifat. Ko idan sun ce tauhidul asma'i was sifat, sukan ce shine tauhidul da Allah Tabaraka wa ta'ala a kadaita Allah da sunayensa wanda ya kira kansa Alqur'ani ko ya sifan ko Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sifanta shi da shi a cikin hadisi ingantacce. To amma matsalan shine sun mance da wata ƙadiyya ƙwaya ɗaya wanda ko ayoyin ne ba su karantawa, sai ka ga wannan raba tauhidin nasu ya jawo a kansa suka ginu suke kafirta musulmai. Idan mutum ya zo sai ka ji ya ce ai wannan abun, kaga akwai sunayen Allah ya hakikatan, akwai sunayen Allah da ba a arawa kowa, wannan ba wanda yake ɗaukar su sai Allah. Misali, waye wani bawa ne za a zo a kira shi Allahu? Akwai wani bawa ne ya ce sunan ka, ya ce suna na Ar-Rahmanu, ya isa?
Sai ya haɗa da Abdu, sai dai ya ce Abdul Zati kenan, Abdurrahman ko Abdullahi. To amma akwai sunayen Allah kuma da Allah ya ga dama yana arawa bayinsa waɗannan sunayen. Wannan sunayen shine kaman wannan. Allah yana gaya wa al'umman Annabi wa antumul a'launa, ku ne al'a'launa, kuma sabbi isma rabbikal a'la, shine Allah al'a'la, mu kuma yana kiran mu al'a'launa. Sannan zaka samu daga cikin sunaye da Allah yake arawa bayinsa, sunan Allah ne, amma zaka ga yanzu kaman sunan al-Azizu, ana samun wannan bawa ya ɗau wannan suna Qur'ani. Zaka ga Allah tabaraka wa ta'ala yana cewa rabbana wa ba'as fihim rasulan minhum yatlu alaihim ayatika wa yuallimuhumul kitaba wal hikmata wa yuzakkihim innaka antal azizul hakim. Waye al azizu a nan? Allah. Allah ne ko? Haka ne cikin suratul Baqara. To nan kuma sai Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗa cikin suratul Yusuf, ana magana akan ƴan uwan Annabi Yusuf da suka zo gabansa suna neman ya taimake su, ba su gane ɗan uwansu ba ne, suna neman ya taimake su ya ba su abinci. Me suka ce? Ya ayyuhal azizu massana wa ahlana durru wa ji'na bi bida'atin muzjan. Kaga ya ayyuhal azizu, waye al azizu a nan? Annabi Yusuf. A can kuma al azizu waye? Allah ne tabaraka wa ta'ala. To kaga tauhidin kowa biya akwai iro ko an dan samu buli kaɗan, ku yi gyara, akwai gyaran fiska. Sannan zaka samu da Allah tabaraka wa ta'ala ya ce ma kunna izrawattunna Yusufa an nafsihi qulna hasha lillahi ma alimna alaihi min su'in qalat imra'atul azizi, matan al-azizu, azizu Misra, sai ta ce waye al-azizu Misra nan? Mai gidan Annabi Yusuf. Kaga shi ma Allah sai kira shi da al-azizu. Ka gani? To bayan wannan, badda wannan sunan, akwai sunan al-maliku. Allah shine al-maliku, kuma ana iya kiran wani bawa ma al-maliku. Huwa Allahu allazi la ilaha illa huwa al-maliku al-quddus as-salamu al-mu'minu al-muhaymin al-aziz al-jabbar al-mutakabbir, subhanallahi amma yushrikun. Huwa Allahu allazi la ilaha illa huwa al-maliku a nan Allah, al-quddus Allah, as-salamu Allah, al-mu'minu Allah, kai ma al-mu'minu. Babu akwai kuma almaliku Allah. Sannan can a cikin suratu Yusuf Allah ya ƙara gaya mana ya ce wa qala maliku inni ara saɓa baqaratin simanin ya'kuluhunna sab'un ijab wa saɓa sumbulatin khudurun wa ukhra yabisatin ya ayyuhal malu aftuni fi ru'ya in kuntum lirru'ya ta'burun. Kaga a nan almaliku a nan kuma ana nufin sarkin Misra, ba Allah tabaraka wa ta'ala ba. Sannan daga cikin sunayen nan akwai Rabbu. Kalmar ar-rabbu ana kiran Allah ko? Qul a'udhu bi rabbin nasi. Waye rabbun nasi a nan? Allah tabaraka wa ta'ala. Anan kuma sai Allah yake cewa wa kadhalika yajtabika rabbuka, haka nan ma Allah kenan, wa yu'allimuka min tawilil ahadith wa yutimmu ni'matahu alayka wa ala ali Yaqub kama atammaha ala abawayka min qablu Ibrahima wa Ishaqa inna rabbaka alimun hakim. A can kaga Allah ne duka rabbu a nan. A cikin suran kuma sai Allah ya ce ya sahibai sijin amma ahadukuma fa yasqi rabbahu khamaran. Kaga rabbu a nan kuma ba ana nufin Allah ba ne, ana nufin sarki ne. Sannan idan kun lura daga ƙarshe Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana faɗa akan Annabi Nuhu, lokacin da Annabi Nuhu ya ɗebo jama'ansa a cikin jirgi, bayan sun zo cikin jirgi, jirgin nan ya tsaya, Allah ya ce fa idza stawaita anta wa man ma'aka alal fulki wa qul alhamdulillahi alladhi najjana min alqawmi adh-dhalimin wa qul rabbi anzilni munzalan mubarakan wa anta khairul munzilin. Wa anta khairul munzilin a nan waye a nan? Allah ne. Allah ne ya ce wa qul, Allah ya ce ka ce rabbi anzilni munzalan mubarakan, Allah ka saukar da ni masauki mai albarka, wa anta lallai kai Allah kai ne khairul munzilina, mafi alkhairin masu saukar da bayan su a gurin da ya dace. To ga Annabi Yusuf a cikin suratu Yusuf, shi kuma da ya tashi ya ce walam ma jahazahum bi jahazihim qala tuni bi akhin lakum min abikum ala tarawna anni ufil khayla wa ana khairul munzilina. Waye khairul munzilina nan? Annabi Yusuf. Kaga a can khairul munzilina Allah. To sai yasa idan mutum ya tashi, kar ka yi garajen kafirta yan uwanka musulmi da abin da baka fahimta ba. Abin da muke kira a dawo da hankali kusa, akwai abubuwa na fahimtoci wanda in an zo an faɗa maka sai kaga abin da ka fara cin karo da shi Qur'ani ne ko hadisi ne. Da haka amma dan Allah ya ara wa bawa suna daga cikin sunayensa, ba shi yake gwada wannan bawan yayi daidai da Allah ba. A'a, Allah sami'un ne. Ni ma yanzu ina ji, amma kuma sam'ullahi laysa ka sam'i ko sam'i laysa ka sam'illah, ji na ba irin jin Allah ba ne, saboda ni yanzu ina buƙatar sai na nemi kunne na ji. Sai yasa wanda aka samu in kunnensa ya samu matsala ma baya ji. To shi Allah ya da kunne yake ji? Baya ji, yana ji ba tare da kunne ba. Yanzu Allah yana gani, ina gani, amma ni sai da ala da ido nake gani, shi kuma Allah ba sai da ido ba yake gani, tabaraka wa ta'ala. An fahimta? To haka abubuwa suke. Allah tabaraka.